Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Sanarwa na musamman ga al'ummar musulmi. Wannan sanarwa ce da ta fito kai tsaye daga ofishin ɗan gwagwarmaya mai kishin addinin Islaman nan, wato wanda aka fi sani da Muhammad Lawan Gusau, wanda ya ji wasu ƙorafe-ƙorafe da wasu maganganu da suka koma cikin kunnensa, kamar yadda aka sanar da shi cewa wasu suna neman su yamutsa hazo wajen canza ainihin manufar aikin alkhairi da ya ɗauko wajen ganin cewa wato gwiwoyin wanda suka yi ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko suka yi sanadin yin hakan ya taɓa ƙasa, domin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Hakan ne ya saka wasu suka yi amfani da wannan dama wajen ɗauko dukkanin jawaban da yi suna canza fassara zuwa wasu kalamai wanda za su kawo abin da ba shi ake da burin su kawo ba. Misali, kamar a sharaɗan da ya faɗa kusan guda huɗu, waɗanda su ne sharaɗan da zai ba da dama a ba Rahama Sadau damar kare kanta akan wannan al'amari da ake tuhumarta na fito da hotunan tsaraici da suka zama sanadin wato yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu suka ɗauki batun suka canza masa manufa, abin nufi suka canza masa alƙibla da cewa Ahmad Lawan Gusau ya ambaci sunan wasu manyan malamai dattijai guda biyu, kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma Sheikh Saleh Sharif Ibrahim, wanda ya kasance babban malami ne shi ma amma na ɗariƙa, wanda rashin saka malaman da suka shafi Izala sai ake ganin ai an samu gaba da za a canza abu. To Muhammad Lawan Gusau ba haka yake ba, shi na kowa ne, wato na 'yan ɗariƙa ne kuma na 'yan Izala ne, na kuma dukkanin musulmai ne baki ɗaya. Kuma duk wanda aka taɓa muddin yana cikin addinin Islama, ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzansa ne, ya shaida da mala'ikun nan na Allah subhanahu wata'ala, kazalika ya shaida da ranar sakamako da littattafai na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya saukar ta hannun annabawansa, to fa kai na Muhammad Lawan Gusau ne, babu babba babu yaro. Haka yake aiwatar da soyayyarsa da kuma ƙwato 'yancinsa ga dukkan wanda aka zama cewa an cutar da shi domin raunin ƙarfinsa ko wani abu makamancin haka. Don haka masu ƙoƙarin wannan ba ku san wane ne Muhammad Lawan Gusau ba, don haka kar ku kawo yamutsi ko kuma wani abu da zai shigar da wani rikicewa a cikin wannan aiki da aka ɗauko na fi sabilillah, wanda ba kowa ke ba da ƙwandalarsa ba, shi yake kashe kuɗaɗensa wajen bibiyar wannan al'amari, wajen ganin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen taɓa fiyayyen halitta sun ɗanɗana kuɗarsu domin kiyayewa a nan gaba. Da fatan dukkan wanda ya ji wannan saƙo shi ma zai miƙa saƙon zuwa matakin gaba domin kowa ya samu ya ji. Muhammad Lawan Gusau ba shi da bambanci da bambance-bambancen lamarin da ya shafi wato ɓangaren addinai. Don haka a daina wannan batun. Shi sa ma daga baya da ganin haka, domin rufe bakin tsanwar, ya ƙara fitar da wata takarda ta biyu, ya kuma ambaci wato wasu malamai na Ahlus Sunna kamar ministan sadarwa Sheikh Dr. Isa Aliyu Pantami da kuma wato sakatare wato na Izala wato Ashak Kabiru Haruna Gombe da kuma Dr. Nura Khalid Digital. Duk ya ambace su a cikin malaman da za su yi fatawa a cikin wannan batu. Sannan kuma da Sheikh Dahiru Usman Bauchin da ya faɗa kuma a Sheikh Sharif Saleh Ibrahim, wanda ya ce su ma za su duba wannan fatawa, wato wanda zai iya tsarkake Rahama Sadau ko kuma ya mai da ita cikin ruwan tsundum, wanda daga bisani ya ce idan suka gama sai a ɗauki dukkan wannan fatawa nasu a miƙa wato majalisar malamai ta ƙasa domin su ma su tantance wannan fatawa. Kafin nan wannan shine zai ba da dama a ciki, kuma har da cewa ya zama wajibi lauyan Rahama Sadau ya zama musulmi, tunda kotun shari'ar musulunci za a kai ta, kuma da ayoyin Allah da hadisi kaɗai za a yi amfani wajen ganin.
An yi hukunci da wannan al'amari. To wannan dai shine abin da ake so al'umma su sani kuma kansu ya waye, domin ganin cewa ya ambaci sunan wasu dattijan malamai biyu tamkar ya ware wani ɓangare ne, ya kira wani ɓangare wanda ya yi bara'a da wannan kalamai, kuma hakan ya sa ya gaggauta saka malaman don kar ma a yi wani zargi na daban.